أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A ci gaba da kawo bayanan da suke nuna wajabcin rufe asirin juna da rashin tona asirin juna, yau ma muna ɗauke ne da hadisi daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda yake cewa: man alima min akhihi sayyi'atan, duk wadda ya san wata mummunar ɗabi'a daga ɗan uwansa, duk da ya sani, fasataraha, sai ya rufa masa asiri akan wannan ɗabi'a mummuna da yake da ita, satarallahu alaihi yawmal qiyamah, to ranar lahira Allah zai rufa masa asiri shi ma sakamakon rufa ma ɗan uwansa asiri da ya yi. Kamar yadda wannan hadisi ya zo a cikin at-targhib wa tarhib, juz'i na 3, shafi na 239. Sannan a hadisi na gaba, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: man satara akhahu muslim, duk wadda ya rufa ma ɗan uwansa musulmi asiri, fi duniya, a zamanmu na nan duniya, wato a rayuwar duniya, satarahullahu yawmal qiyama, ranar lahira shi ma Allah zai rufa masa asiri. Saboda haka rufa asirinka a nan duniya ga ɗan uwanka alama ne da yake nuna cewa kai ma ranar lahira Allah zai rufa ma asiri. Tona asirin ɗan uwanka a nan duniya yana nuna cewa kai ma ranar lahira Allah zai tona ma asiri. Wannan hadisi ya zo ne a cikin Kanzul Ummal a shafi na 660 a 6382. Wannan hadisi, waɗannan hadisai suna nuna mana cewa idan ka rufa ma wani asiri, to kamar ka rufa ma kanka ne asirin ai. Tunda ko ba komi, ai ba za ka so kai ma asirinka ya tonu ba, musamman ma yau matubla sara'ir, ranar tonan asirai, ranar lahira kenan. Za ka so a lokacin asirinka ya zamo ya rufu. To sirrin rufa asirinka ranar lahira shine ka rufa ma wani wanda yake ɗan uwanka ne a nan zamantakewa da ake yi na nan duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.